صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muka saba gabatar da karatu na Alkur'ani mai girma a wannan gidan rediyo mai tarin albarka na Alfa da ke cikin birnin Kumasi a ƙasar Ghana, insha Allahu yau ma za mu ci gaba, wanda yau muna safiyar Lahadi wanda yake 7 ga watan 11 shekara ta 2021, wanda ya daidai da 1 ga watan 4 shekara ta 1443 bayan hijira, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. Yau karatunmu takensa shine tsoron Allah shine mafita. Domin akwai al'amura daban-daban suna faruwa a rayuwa wanda ya kamata a janyo mutane cewar mafitarsu cikin wannan al'amari shine me? Shine tsoron Allah. Tsoron Allah yana taimakon mutum a rayuwa, yana sa ka yi abin da ya dace. Tsoron Allah yana sa ka ka bar abin da bai dace ba, ba tare da kuma sai wani ya hana ka ba, saboda dama duk wani abin da yake mummuna ne, Allah ya riga ya hana wannan abin. Abin da yake kyakkyawa ne kuma Allah ya ce a yi. To tsoron Allah shi zai sa ka tsare wa Allah doka, shi zai sa ka ka yi abin da Allah ya ce ka yi, shi zai sa ka ka bar abin da Allah ya ce ka bari. Saboda tsoron Allah yana sa mutum ya yi abin alkhairi, rashin tsoron Allah kuma yana sa mutum ya yi sharri. Rashin tsoron Allah shi yake sa mutum ya cutar da wani. Rashin tsoron Allah shi ke sa mutum ya ci dukiyar marayu. Rashin tsoron Allah shi ke sa mutum ya ci zarafin wani. Rashin tsoron Allah ke sa mutum ya kashe ran da bai ji ba bai gani ba. Rashin tsoron Allah yake sa mutum ya yi wani sharri. Rashin tsoron Allah yake sa mutum ya zalunci na ƙasa da shi. Rashin tsoron Allah yake sa mutum ya ci mutuncin dukkan wanda ya ga dama. Shi yasa daga cikin tarbiyyar da ya kamata ka ba wa yaranka a wannan zamani shine tsoron Allah, sai ka zauna lafiya. Saboda haka ‘yan uwa, kai tsaye waɗanda suke so su gan mu kan wanga program da muke wannan program, sai ku je kan Facebook, kan fejinmu na Quranic Believers, insha Allah za ku gan mu live video a yanzu haka ƙwarai da gaske. Sai a yi ta sharing ana yaɗawa domin dukkanin ‘yan uwa musulmai su samu. Sannan muna ganin ‘yan uwa da muke tare da su akan page daga ko ina a faɗin duniya suna kallon mu, muna tare da ku kuma muna muku fatan alkhairi insha Allah. Kamar yadda muka ce, kalimatu taqwa wa mushtaqatuha, kalmar taqwa alqur'ani da yanda ake daga asalinta zuwa sarrafa ta, tasrifinta, ta zo a cikin alqur'ani har sau 275. Yanzu kalmar da Allah ya ta maimaita ta haka a cikin alqur'ani zai zama da wasa Allah yake yi? Yanzu kalmar da Allah ya ta maimaita ta haka da wannan adadin a cikin alkur'ani bai kamata ta ja hankalinmu mu gane cewa akwai wani babban sako da ake so a isar mana a wannan gaba ba? Shi yasa Allah ya faɗa mana a cikin alkur'ani mai girma a suratul Bakara, sura 2, aya ta 278. Allah yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa zaru, sannan ku bar ma baqiya, abin da ya saura, minar riba, na daga riba, in kuntum mu'minina, amma fa idan ku mu'minai ne. Wanda bai da imani, wanda ba mu'mini ba, baya jin tsoron Allah. Wanda ke da imani cikin zuciyarsa shi yake tsoron Allah. Shi yasa duk wanda kaga bai tsoron Allah, to kawai babu imani ne. Ko me yayi kar ya baka mamaki. Allah sai da ya kira ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya kira mu'minai ya ce ku ji tsoron Allah, sai da ya kira a cikin Alkur'ani gurare daban-daban har guda bakwai. Allah yana kiran mu'minai ne saboda su ne nashi, su nashi ne. Shi yasa bai ce ya ayyuhal ladzina kafaru taqullaha ba,
Yace ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha. Haka ya ƙara maimaita wannan a cikin suratu Ali Imran, sura 3 aya ta 100 da guda biyu. Aya ta 102. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, hakka tuqatihi, gaskiyar jin tsoronsa, matuƙar jin tsoron Allah. Idan ka tashi zaka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah da dukkan zuciyarka da dukkan gabanka. Wannan zai taimaka maka wajen yin abin da ya dace. Hakka tuqati, matuƙar jin tsoron Allah, ƙurewar jin tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku yadda ku mutu face kuna matsayin musulmi. Duk ranar da ka je hannun Allah ba a matsayin musulmi ba, to ka shiga matsala, akwai matsala kawai, gaskiya muke gaya maka. Gara ka dage ka je wurin Allah a matsayin musulmi. Ce yasa a nan Allah yake faɗa. Kuma malamai sai suka kawo wata aya, ai fattaqullaha mastata'tum, saboda haka idan ba za ka ji tsoron Allah matakar jin tsoron sa wannan ba za ka iya ba, sai ka ji tsoron Allah daidai gwargwado. Ai da hakka tuqatihi da mastata'tum duk ɗaya ne. A mastata'tum gwargwadon yadda kuka sami iko, iya iyawarku. Dama mutum zai iya yin abin da ya fi ƙarfinsa ne, ai wannan hakka tuqatihi ɗin nan shine mastata'tum din ai. Ai mastata'tum din shine hakka tuqati, duk yadda zaka iya shine mastata'tum, kai iya nan. Ba ana nufin wai an rage maka matsayin jin tsoron Allah kaɗan ji tsoron Allah, a'a ba haka ake nufi ba. Kawai ka ji tsoron Allah. Ba ana al'amarin ya tsaya ba. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara gaya mana a cikin suratul Ma'ida, sura 5 aya ta 35, yake faɗa mana
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi kusaci zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Karka yadda wai ka zama kana nesa da Allah, ko da yaushe ya zama neman kusanci kake zuwa ga Allah. Karka taba yadda wai kai ai ku kuna baya baya, a ai mu ba malamai ba ne, a ai mu imanin mu dama gashi gashi nan ne, a ai mu kaza wannan sai su malam. Kai kana ta ja baya, wai kana nufin kai baka kusa da Allah. Haba dan waya zaka zama haka? Ittaqullah, ka ji tsoron Allah, wabtagu ilayhi alwasila, ku nemi kusanci zuwa ga Ubangiji. Karka damu da wai sai ka zama na kusa da wane, kana ta hura hanci kana cika baki, ai mu ne na kusa da sarki wane, ai mu ne na kusa da president, ai mu ne na kusa da minister, ai mu ne na kusa da governor, mu ne na kusa da MP wane, mu ne na kusa da kaza. A'a, wannan duk ba zai cece ka ba, zai fice ka ba. Kawai zama na kusa da Allah. Idan ka zama na kusa da Allah, duk wanda ya juya maka baya a duniya kowaye shi, wallahi yana gani burinka zai cika, yana gani abin da baya so na alkhairi a tare da kai, yana ji yana gani zai tabbata. Kawai ka zama na kusa da Allah. Wannan iya abin da zai taimake ka a rayuwa kenan. Ba nan al'amarin ya tsaya ba. Haka Ubangiji ya ƙara jaddada mana a cikin suratul Tauba, sura 9 aya ta 119. Allah Ubangiji subhanahu wataala yake cewa
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, ku tsare wa Allah dokoki, ya zama duk abin da Allah ya ce a yi kana yi, abin da Allah ya ce a bari kuma kana bari. Wa kunu ma'a sadiqin, sannan ku zama tare da masu gaskiya. Duk inda kake kar a same ka tare da makaryata, masharranta, maciya amana, mutanen banza, masu zamba cikin aminci. Matukar kana tare da su to fa zama da madaukin kanwa shike kawo farin kai. Daga ka tare cikin mutanen banza to a kwana a tashi wallahi wata ran kai ma idan ka sake baka farga ba sai dai kaga ka fara rikidewa a hankali, kana komawa irin su, har a wayi gari kai ma ka zama irin su. Shi yasa ka ji tsoron Allah, ka zama tare da masu gaskiya. Idan ka gane wane mai gaskiya ne, ka zama kana tare da shi, duk kaskancin shi a rayuwar duniya wannan ba shi yake nuna kaskancin shi a gurin Allah ba. Idan kuma ka gano wane bai da gaskiya, kowaye shi, to ka ja baya da shi, ka ji tsoron mu'amala tare da shi, saboda duk inda mara gaskiya yake to kai ma wata ran sai ya maka wannan rashin gaskiyar, sai ya maka sharri, sai ya bata ka a wurin mutane, sai ya gurɓata ka, sai ya yi ma kaza.
Ko da yaushe matuƙar baka bashi haɗin kai a cikin wannan rashin gaskiyar da yake ba, to fa tashin hankali sai irin wanda ka gani. Wanda ka san bai da gaskiya, kai kana da gaskiya kake tare da shi, to ƙoƙari yake yi ya zai kai ma ka zama mara gaskiya. Idan ka ƙi zama, to daga nan sai yaƙi, yaƙi sai iya abin da hali yayi, saboda ya san kai ba irin shi ba ne, kuma ya san ka fi shi zama mutumin kirki, to bari ya taya kar ka har sai inda ƙarfinsa ya kare. Shi yasa Allah ya ce kawai ka zama kana tare da masu gaskiya ka huta, sai ka huta da bala'in marasa gaskiya. Jama'a kuna ji fa, wannan sako ne Allah yake bamu. Me yasa bai ce wa kunu sadiqina ko wa kun sadiqan ba, ya ce wa kunu ma'as sadiqin? Saboda ya san zama da mutum yana taka rawa wajen kai ma ka zama irinsa. Sai Allah ya ƙara jaddada mana a cikin Alkur'ani mai girma a Suratul Ahzab, sura 33 aya ta 70. Mai Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi zance wanda haka yake, madaidaicin zance. Kar ka faɗi maganar da za a bibiya a gaba haka take ba, sai mutuncin ka ya zube a idan mutane, sannan kuma bayan haka ya zama tsakaninka da Allah akwai matsala, sai ya zama kuma ba abin da za ka ƙara faɗa a yadda, saboda me? Kana faɗan magana a bibiya a gaba haka ba ne. Shi yasa Allah yake jan kunnen mu a nan, ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana wadda take haka take, magana ta gaskiya kenan. Ba na al'amarin ya tsaya ba, Allah ya ƙara tafiya da mu cikin Suratul Hadid, sura ta 57, daidai kan aya ta 28. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa aminu bi rasulihi, ku yi imani da manzan Allah. Jama'a kuna jifa, idan ka ji tsoron Allah baka imani da manzan Allah ba, Allah baya buƙatar tsoron da kake ji, kai aikin banza. Idan kuma kai imani da manzan Allah baka tsoron Allah, nan ma Allah baya buƙata. Ku haɗa biyu, ittaqullaha wa aminu bi rasulihi. Idan kuka yi haka, kuka tsare ma Allah doka, kuka imani da manzansa, yu'tikum kiflayn min rahmatihi, sai ya kawo rahamar sa ya baku ninki biyu, wa yaj'al lakum nuran, sannan ya sanya muku wani haske wanda tamshuna bihi wa yaghfir lakum, kuna tafiya da shi duk inda zaka je, ganin ka kawai za a yi a hanya an ga mutumin kirki, sai a kawo maka maganganu na kirki, sai ka ga ana kyautata maka zato, ana ganin zaka yi adalci. Mutum bai san ka ba, yau ya fara ganin ka, amma yana kyautata maka zato. Allah ne ya sa maka wannan hasken kake yawo da shi. Ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Ba nan al'amarin ya tsaya ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara tafiya da mu cikin Suratul Mujadala, wadda ita ce sura ta 58, ko kuma ya ƙara tafiya da mu cikin Suratul Hashar, sura ta 59, ya je da mu daidai kan aya ta 18. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun, rai ta yi dubi na tsanaki, ma kaddamat, bisa ga abin da ta gabatar ko za ta gabatar, ligadin dan gobe. Ba wai dan gobe Litinin ba jama'a, ba wai dan gobe Mande ba, ba wai dan gobe tana yawmul ithnain ba, domin gobe kiyama. Kai ma ai kana cewa gobe kiyama, gobe alkiyama. To rai ta yi duba na tsanaki, ta kwantar da hankalinta, ta yi dubi, ka nutsu, ka ga abin da ya kamata ka gabatar domin gobe, domin wannan ranar Idan baka ji tsoron Allah ka lura da abin da ya kamata ka gabatar ba, sai ka samu kanka cikin hatsari, sai ka samu kanka a cikin tarko, sai ka samu kanka cikin bala'i, ka samu kanka cikin masifa. Ya jama'a, Allah ne yake jan hankalinmu a nan. Sai da ya kira waɗanda suka yi imani ya ce ku ji tsoron Allah, ku tsare ma Allah doka, sannan rai ta yi dubi ga abin da za ta gabatar domin gobe. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah khabirun bima ta'malun. Lallai Allah mai ba da labari ne bisa ga dukkan abin da kuke aikatawa. Kar ka ga kaman ka ɓuya kayi abu wai mutane ba su sani ba, Allah ya sani. Allah zai gaya ma kayi kaza a daidai lokacin da baka isa ka Musa ba. Saboda haka jama'a, ba mu da mafitar da ta kai tsoron Allah. Tsoron Allah shine mafita ga dukkan musulmin duniya, shine mafita ga dukkan al'ummar duniya. Matukar kana tsoron Allah, wallahi summa tallahi kakka ji shakkar cutarwar kowa, Allah zai kare ka dan uwa. Ka rabu da mutane, su ta makircin su, su ta shirya ƙarairayin su, su ta ɓata maka suna, su shirya duk irin bala'in da za su shirya. Allah ya tsaya maka, bayan da za su yi da kai. Shi yasa har Ubangiji subhanahu wata'ala yayi mana tambaya a cikin Alkur'ani mai girma, a cikin suratul Nahl, sura 16, idan ka je aya ta 52, ya ce walahu ma fi samawati wal ard, na Allah ne dukkan abin da ke cikin sammai da kasai, walahu dinu wasifa afa ghayrallahi tattaqun. Kafaffen addini zuwa ga Allah yake. Sai Allah ya ce wai afa ghayrallahi, wai ku yanzu wani Allah tattaquna kuke jin tsoro? Wanda ba Allah ba, ba shi da wuta, ba shi da aljanna, ranka ba a hannunsa yake ba, lafiyarka ba a hannunsa take ba, arzikinka da talaucinka ba a hannunsa yake ba, yanzu wannan zaka tsaya kana tsoro? Haba jama'a, kaga mutum yana tsoron wani fiye da yadda yake tsoron Allah. Ai wane ne, ai kar ai kaza dan kar wane ya ji, ai a bar kaza ba na so wane ya ji, amma yana yi kuma Allah na gani bai damu ba. Shi dai wane ne kawai baya so ya ji. In zai yi wani abu yana yi ne dan wane ya gani. In ya san inda wane ba zai ji ba ne ko ba zai gani ba, to ba zai ba. Afa ghairallahi, istifhami ne ta'ajibi. Hunaka insha'un talabi wasigatu al-istifham ghayra annahu kharaja min ma'anahu al-haqiqi ila ma'anan akhar majazin wa huwa ta'ajjub. In ji malaman balaga, ta'ajjubi ne. Ku yanzu, kai yanzu a ce wai wani Allah kai kace tsoro ba Allah ba? Haba, yaushe ka lalace haka? Ya aka kai yadda ka lalace ka zama haka? Afa ghairallahi tattakun. Kai saboda tsabar falala da daraja irin ta tsoron Allah, har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta gaba ɗaya, Allah bai bar shi ba sai da ya gaya mai cewa ji tsoron Allah, saboda shi ma ya samu falala ta tsoron Allah. Allah ya faɗa mai haka ne a cikin suratul Ahzab, sura ta 33 aya ta 1 har zuwa aya ta 3. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, Allahu akbar, wala tudhi'il kafirin wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون كبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kai ne fiyayyen halitta, Allah ya ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah, ka yi takawa ga Allah, ka tsarewa Allah dokoki. Ba wai dan Allah ya san cewa ko yana nufin annabi bai tsoron shi ba, sai dan a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, saboda a nuna wa al'ummar duniya ba a ɗauke wa kowa tsoron Allah ba. Tunda aka gaya wa manzon Allah, to ina ga kai? Ce ya kai annabi, ka ji tsoron Allah, ka tsare wa Allah dokoki. Wala tudil kafirin wal munafiqin, kar ka bi kafirai, haka nan kar ka yi ba'a ga munafikai. Duk lokacin da ka gano mutum munafiki ne, kar ka taba yadda da shi, kar ka taba yin da'a gare shi. Idan ba haka ba sai ya kai ka ya baro, sai ya cutar da rayuwarka. Domin duk inda ka ga munafiki yana da mummunar manufa akan mutane.
Shi yasa daga ka gano munafiki, to kai taka tsantsan da shi kawai. Ka bi a hankali, duk yanda zai kada ya raya ya juya ya gano cewa baka yadda da shi ba, kuma ba za ka taba yadda da shi ba har abada. Sai ya shiga hankalin shi ya je ya munafircin da wasu, amma ba da kai ba. Wala tudil kafirin wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima. Lalle Allah ya kasance mai ilimi ne kuma mai hikima. Wattabi ma yuha ilayka min rabbik, ka bi iya abin da aka yi maka wahayi zuwa gare ka daga Ubangijinka. Mai Allah ya wahayi? Alqur'ani. To ka bi shi kawai, ya wadatar. Kar ka tsaya lalibe a duhu, akwai matsala. Zaka lalubo kunama ta dalla maka harbi. In ka tafi lalibe a duhu, zaka lalubo maciji ya gasa maka cizo ya sare ka. Kawai wata bi ma yuha ilayka min rabbik, bi iya abin da aka yi maka wahayi zuwa gare ka daga Ubangijinka. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Lallai Allah mai baku labari ne ga dukkan abin da kuke aikatawa. Wa tawakkala ala Allah. Allah ya ce ka dogara zuwa ga Allah. Wa kafa billahi wakila. Saboda Allah ya isa ya zama abin dogaro. Karka yadda wai kai ka dogara da wani. Duk wanda ka dogara da shi, ƙarshen sa na zuwa. Za a wayi gari wata ran baya nan, ko kuma yana nan din ma amma ba zai iya maka komai ba. Ka dogara da Allah kawai, dan uwa, ka huta. Allah ya gaya wa mu'minai su ji tsoron Allah. Ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya dawo kuma kan mutanen duniya baki ɗaya. Kar ma waɗanda ba musulmi ba su ce ai ba da su ake ba, ko waɗanda ba malamai ba su ce ai ba da su ake ba, da su malam ake. Sai Allah ya game mutane gaba ɗaya a suratul Nisa'i, sura ta 4 aya ta 1, yace: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutanen duk duniya baki ɗaya, ku ji tsoron Allah wanda shine ubangijinku da ya halicce ku daga rai gaba ɗaya, daga rai ƙwaya ɗaya, daga rai ɗaya ya samar da duniya duka. Wa khalaqa minha zawjaha, sannan ya halatta mata matarta daga ita wannan rai. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, sannan ya watsa a duniya daga su biyun nan rijalan kathiran, mazaje da yawa da kuma mata da yawa. Wattaqullah, ya ƙara maimaita, ku ji tsoron Allah, allazi wanda tasaaluna bihi, kuke tambayar juna da shi, wal arham, da kuma zumunta. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah ya kasance mai kiyayewa ne da bibiya akan ku. Allah ya ƙara maimaita mana haka a suratul Hajji, sura 22 aya ta 1, yace: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku. Saboda me? Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lallai girgizar kiyama, ranar yinin kiyama, wani abu ne wanda yake mai girma. Jama'a, ba nan al'amarin ya tsaya ba, sai da ya siffata mana siffar masu takawa a cikin Alkur'ani mai girma a suratul Baqara, sura 2 daga aya ta 1 zuwa ta 5, yake cewa:
Alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fi. Sai da ya kawo huruful muqatta'atu litanbih, ya janyo hankalin duniya, sannan ya ce zalikal kitabu, wancan littafin da kake gani. Me yasa alqur'ani yana kusa da kai ba a ce wannan ba, aka ce mai wancan? Saboda kawai kai waye, duk yanda kake alqur'ani ya maka nisa. Shi yasa ya ce maka wancan dan ka gano ba kusa da kai yake ba, ya maka tazara ko kai waye. Ya ce wancan littafin da kake gani babu shakka cikinsa, hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu takawa. Kar kai mamakin ana karanta alqur'ani mutum na hayaniya, kar kai mamakin ana karanta alqur'ani mutum na habaici, kar kai mamakin ana karanta alqur'ani mutum na surutan banza. Allah ya ce hudan shiriya ne amma lil muttaqina, ga masu tsoron Allah kawai, masu takawa su yake zama musu shiriya. Su waye masu takawan nan? Sai Allah ya kawo sifar su, yace allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suke imani da abin da ke ɓoye, suka imani da Allah ba su taba ganin shi ba, Suka imani da wuta ba su taba ganin ta ba, suka imani akwai aljanna ba su taba gani ba, suka imani da manzan Allah. Ba mutum ya zo yana ta tambayoyin shakiyanci da izgilanci ba, to ina wuta, ina aljanna, ina kaza, ina mala'iku, ina a alladhina yu'minuna bil ghaib. In dai ka san baka yarda da gaibu ba, to bar musuluncin kawai ka je kai harkar gabanka. Wa yuqimuna sala, suke tsayar da sallah. Duk wanda kaga baya tsayar da sallah to ba shi da takawa. Wanda bai imani da gaibi ba to ba shi da takawa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da muka azurta su kuma suke ciyarwa. Duk wanda kaga yana ciyarwa, in dai dan Allah yake ciyarwa, to takawa ta kawo mai haka. Bai damu da wane ya gani ba, ko ni wane zan ba, ko kaza kaza, a'a, yana ciyarwa ne kawai saboda takawa, yana tsoron Allah. Sai Allah ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilaik, kuma su ne suka yi imani da abin da muka saukar zuwa gare ka. Imani da abin da aka saukar zuwa ga manzon Allah, alqur'ani, wannan alama ce ta tsoron Allah, alama ce ta takawa, sai mai tsoron Allah. Wa ma unzila min qablik, da abin da muka saukar gabanin kai, ba ce min ba duka ba. Mafhumul mukhalafa, Allah yana nufin ba ruwanka da abin da ke bayan alqur'ani. Wa ma unzila min qablika, abin da aka saukar kafin manzon Allah kawai da shi zaka yi imani, da kuma da abin da aka saukar mai. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma bisa ga ranar lahira, ranar alqiyama, sun sakankance, suna da yaqinin za ta zo. Ulaika ala hudan min rabbihim, Allah ya ce irin waɗannan suna kan shari'a daga ubangijinsu, shari'ar Allah to suna kanta. Wa ulaika humul muflihun, kuma su ne masu samun babban rabo gidan aljanna. Kaji sifar masu imani. Allah bai bar mu haka, bai ƙara tafiya da mu suratul Anfal, sura ta 8 aya ta 1. Allah ya ce yas'alunaka 'anil Anfal qul al anfalu lillahi wa rasul. Suna tambayanka bisa ganima, akan ganima, ka faɗa musu ganima ta Allah ce da manzon Allah. Ku dai kawai iya abin da ake so, fattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku tsare mu Allah doka, wa aslihu zata bainakum, sannan ku dinga gyara tsakaninku. Duk lokacin da kaga tsakanin wane da wane ya samu matsala, ba izawa za ka hura wuta ba, sai kai gyara. Mata da miji sun samu matsala, kai gyara. Aboki da aboki sun samu matsala, ka je kai gyara. Ɗa da mahaifi sun samu matsala, yi gyara. Kar ka zama mai ƙara iza wuta. Wa atiyu Allah wa rasulahu, ku bi Allah da manzansa, amma fa in kuntum mu'minin, idan kun zama ku mu'minai ne. Ubangiji subhanahu wata'ala bai bar mu haka, bai ƙara zuwa da mu cikin suratul Nisa'i, sura 4 aya ta 131. A cikin wannan sura Allah yake cewa walaqad wasayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Haƙiƙa mun yi wasilci, mun yi wasiya zuwa ga waɗanda suke ma'abota littafi kafin ku, wa iyyakum, haka zuwa gare ku, an ittaqullah, da ku ji tsoron Allah. Ashe ba iya al'umar mu ne Allah ya ce su ji tsoron Allah ba, har al'umar wancan al'umar sauran annabawa. Shi yasa zaka ji annabawa suna fattaqullaha wa atiyun, fattaqullaha wa atiyun, fattaqullaha wa atiyun, ku ji tsoron Allah. Jama'a, wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Idan kuka kafirce, ku san cewa abin da ke sama da ƙasa duk na Allah ne, saboda haka ba ku rage Allah da komai ba, kanku kuka raga. Wa kana Allahu ganiyan hamida, Allah mawadaci ne kuma abin godiya ne. Jama'a, muna ƙara jaddada muku, ka zama mai tsoron Allah. Idan ka zama mai tsoron Allah, sai Allah ya kawo maka mafita a dukkanin rayuwarka. Shi yasa Allah ya jaddada mana wannan a cikin suratul Talaq, sura ta 55, daga aya ta 2 zuwa ta 3 har zuwa ta 4 zuwa ta 5. Mai Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa man yattaqillah, duk wanda ya tsare wa Allah doka, ya ji tsoron Allah, yayi takawa, ya ja'al lahu makhraja, Allah zai sanya mai mafita. Duk irin al'amarin da ya zo ya sarƙafe ka, ka shiga matsala, ka shiga bala'i, kake ganin kamar babu ranar fita, idan kana so ka fita, to kai dai ji tsoron Allah kawai, Allah zai kawo ma mafita. Ka sa tsoron Allah a ranka, kana zaune ta inda baka yi tsammani ba sai Allah ya kawo mafita.
Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai azurta shi kuma ta inda baya tsammani. Ta inda ake ganin ai wane ba zai samu ba, dole sai ta gurin wane, ai wane ba zai samu ba, dole sai ta guri kaza. Sai Allah ya canja direction din abin, ya kawo shi ta inda ba a tsammani, ya ce to mu ta nan za mu baka gashi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara da Allah to Allah ya ishe shi, Allah ya isar masa. Ka dogara da Allah, kar ka ƙara da kowa, iya Allah nan. Duk wanda ka gaya maka sai da Allah ya yarda maka, da Allah bai yarda ba wallahi bai isa ya maka ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ka ji tsoron Allah, Allah zai baka mafita. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ya azurta ka ta inda baka tsammani. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wanda ya dogara da Allah to Allah ya isar mai, Allah ya isa ya maka komai cikin duniyar nan da kake gani. Duk wanda kake ganin sai an dogara da shi sannan ake samun kaza, mutum nawa ne ba su dogara da shi ba, ba su ma san shi ba, kuma sun samu wannan abin ko sun samu abin da ya fi wannan. Ashe ba shi yake bayarwa ba. Inna Allah baligu amri, Allah mai isar da al'amarinsa ne. Duk wani al'amari da kake gani, ko da duk duniya kowa bai sa wa Allah hannu ba, Allah ya sai isar da abinsa. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Dukkan wani abu da kake gani a duniya Allah ya sa mai kadara, ya sa mai kaddara, ya sa mai tsari, ya sa mai hanya da zai biya tabbata. Idan ka ga wani abu bai same ka ba, to Allah ne bai kawo lokacin ba, amma komai a tsare yake. Ka jira lokaci yana tafi. Baka yi kuɗi ba, ka jira lokaci yana tafi. Baka samu mulki ba, ka jira lokaci yana tafi. Baka samu lafiya ba, baka da lafiya, jira lokaci yana tafe. Baka samu ilimi ba, jira lokaci yana tafe. In ka ga baka mutu ba ma lokaci yana tafe. In dai duniyan nan ce, waɗanda suka fi ka ma sun zo sun barta, kai ma dan uwa zaka barta. Idan muka je ƙarshe-ƙarshen aya ta 3 ɗin zuwa har ta 5, mai Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin suratul talaq ɗin, sura ta 65. Sai Ubangiji yake cewa
wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra dhalika amrullahi anzalahu ilaykum wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa man yattaqillah, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra, zai sanya al'amarinsa cikin sauƙi. Sai kaga kana gudanar da rayuwa cikin sauƙi, mutane suna ta so ka sha wahala, ana ta ɗana ma tarko kala-kala, ana so addabe ka, ana ta mitin kanka, amma Allah ya ce ni sauƙi nake so ka ji, rayu cikin sauƙi, ba wanda ya iya da kai. Sai a ganka simple, kana tafiya, kana harkokinka, kana rayuwarka, ana jira a ganka a yunwa, sai Allah ya ce gashi, ya kawo ta inda ba za su iya nawa, sai a ganka kana cin abinci. Ana jira a ganka cikin tsaraici, kana yawo tsirara, ana ga aiku rabu da shi, in ba mu ba wanda zai mai, sai Allah ya ce a'a gashi, sai ya kawo mata wata hanyar, sai a ganka da sutura irin wadda watakila ba su ba su da ita. Ba a so a ga kana zauna lafiya, Allah ya ce zauna lafiya, haka muke so. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya al'amarinsa ya zama cikin sauƙi. Sai Allah ya ce zalika amrullahi, wannan fa umarnin Allah ne, anzalahu ilaykum, ya saukar da shi zuwa gare ku. Ayoyin alqur'ani ake ja, ba daga wani littafi ba, umarnin Allah ne ya saukar zuwa gare ku. Wa man yattaqillah, duk wanda ya ji tsoron Allah, yukaffir anhu sayyi'atihi. Allah ya ce zai kankare gabarinsa kurakuransa, wa yu'dhim lahu ajra, ya girmama lada zuwa gare shi, ya bashi lada mai girma. Dan uwa, ka ji tsoron mu'amala da dukkan wanda bai tsoron Allah. Duk wanda ka gane baya jin tsoron Allah, ka ji tsoron mu'amala da shi, domin zai maka sharri, zai ci mutuncinka, zai cutar da kai, zai zalunce ka, zai maka ƙazafi, zai ɓata ma suna, zai maka kowane irin cin mutunci. Saboda me? Saboda shi baya tsoron Allah. Shi yasa muka ce ku yi wa 'ya'yanku tarbiyyar tsoron Allah, ba tsoron ku ba. Idan ka sa wa yaro tsoron Allah, to ko bayan idan ka zai yi abin da ya dace, domin dama ba kai yake tsoro ba, Allah ke tsoro. Amma idan tsoron ka sa mai, daga ya ga babu idan ka, sai ya ta rashin mutunci, sai ya ta abin da bai dace ba, sai ya ta iya shege, yana ta shegantaka. Amma ka ji tsoron Allah, to ya san ko ina Allah yana kallon sa, yana tare da shi. Ko da kai baka nan, ya tuna akwai Allah, to sai ya yi abin da ya dace, saboda dama saboda Allah yake yi.
Saboda haka jama'a mu ji tsoron Allah. Kai, ana samun aljanna da tsoron Allah. Allah ya ce aljanna yana ba masu tsoronsa ne. Inda Ubangiji subhanahu wataala yake gaya mana a suratu Maryam, sura 19 aya ta 63. Yake cewa me?
Tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya.
Allah ya ce tilkal jannatu allati, waccan aljanna da kuke ganin ta ita ce wannan wadda nurithu min ibadina, muke gadarwa daga cikin bayinmu, man kana taqiya, wanda ya zama yana da takawa, yana tsoron Allah, shi muke ba aljanna. Allahu akbar. Mai tsoron Allah, Allah ya ce mu shi kawai muke ba aljanna. Ba ka tsoron Allah, Allah ya ce aljanna ba taka bace, mu babu abin da za mu yi da kai. Ba ana al'amarin ya tsaya ba. Allah ya ƙara gaya mana a cikin suratul Baqara sura 2 aya ta 197. A ƙarshen ta har aikin hajji ma da dukkan rayuwarka idan zaka yi, Allah ya ce ka yi guzuri na tsoron Allah. Ba guzurin da ya kai guzurin tsoron Allah. Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guziri, amma fa guzurin da yafi kowanne shine guzurin tsoron Allah. Wattakun, Allah ya ce ku yi takawa, ku ji tsorona. Ya ulil albab, ya kuma abota hankali. Idan ba mai hankali ba babu wanda zai ji tsoron Allah. Tsananin wauta da rashin hankali yake sa mutum baya tsoron Allah. Dukkan al'amuran rayuwarka ka sa tsoron Allah a ciki, ka ga yadda Allah zai taimake ka. Kar ka damu da kowa, kar ka kulla wa kowa sharri, kar ka damu da hasada, kar ka damu da sai ka ga wani a matsala. Rashin tsoron Allah yake sa mutum ya tisa mutane da hasada, ya biya damu kansa. Kaga mutum yana bacci yana tsaki, kwana yake amma ka ji ya ja tsaki, yana kwana yana kwafa, yana duka wai a haka kwana yake, yana bacci da daddare yana ta tsaki, ba a yi mai komai ba saboda tsabar hasada kawai, babu tsoron Allah. Wani ya samu alkhairi shi ya kasa bacci. Wani irin bala'i ne wannan? Jama'a ba za ku hutar da kanku ba. Ku yi abin da Allah ya sa ku, ku yi abin da ya dace. Kai, aljanna fa Allah ya ce yana ba da ita ne ga masu takawa. Sannan ya ƙara faɗa mana sifofin masu takawar a cikin suratu Ali Imran sura 3 aya ta 133 har zuwa aya ta 136. Allah ya ce
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Allah ya ce wasari'u, ku yi gaggawa, ku yi rigarige, ku yi competition, ku yi gasa ila magfiratin, zuwa ga neman gafara min rabbikum, daga wurin Ubangijinku. Wa jannatun, ga aljanna, wa jannatin arduha samawati wal ard, wanda girmanta ya kai faɗin sama da ƙasa. Uiddat lil muttaqin, suwa za a bawa? Allah ya ce mun yi tanadinta ne kawai saboda masu takawa, masu tsoron Allah. Suwaye su? Ya sifofinsu suke? Allah ya ce allazina yunfikuna fi sarra'i, su ne waɗanda suke ciyarwa fi sarra'i wad darra, a cikin wadata ko kuma cikin kunci, cikin kunci da cuta. Fi sarra, suna cikin kunci za su ɗauka su ciyar, wad darra, suna cikin cuta za su ɗauka su ciyar, wal kadhimin al ghaiz, su ne masu haɗiye fishi. A yi musu abin da ya kamata su fusata, amma sai su danne su haɗiye fishin. Ka san da gangan mutum idan ya gane me yake fusata ka, da gangan yake zuwa yi wannan abin a gabanka. Wani ai da kake gani bai da imani ko kaɗan, wuyarta ɗaya ya gano me ke baka haushi, me ke fusata ka. Kullum sai dai in bai gamu da kai ba, amma sai ya yi wannan abin. Shi burinsa kawai ka fusata, amma idan ka haɗiye fushin, ka danne, ka murje, kai kaman baka san yayi ba, shi sai ya je kuma ya ta damuwa. An yi kaza bai damu ba, an yi kaza, to ba za a damu ba. Shi kawai iya abin da ya gano me zai yi ka fusata, in yayi baka fusata ba, baka ji haushi ba, shikenan hankalinsa ya gama tashi. Wal kadhimin al ghaiz wal afina anin nas, kuma suna afuwa ga mutane. Mutum ya maka ba daidai ba, abin ya wuce, yafe mai, ka ci gaba da harkar gabanka, ba abin da zai rage ka da shi. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautata aiki. Wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne idan suka aikata wata alfasha bisa kuskure ba da gangan ba, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu, zakarullaha, suka tuna Allah, fastaghfaru li zunubihim, Sai su nemi gafarar zunubinsu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba wanda ke gafarta zunubi sai Allah. Wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa dogewa su dage akan abin da suka aikata alhalin sun san ba daidai ba ne su kafe. Ka ji tsoron wanda zai gane abu ba daidai ba ne kuma ya kafe ya ta aikatawa. Wannan bai tsoron Allah, zai iya yin komai. Allah sai ya ce ulaika, irin waɗannan, jaza'uhum maghfiratun min rabbihim, sakamakon su akwai gafara daga ubangijinsu, wajen natin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, da aljanna wadda koramu ke gudu ta karkashinta, kuma su suna masu dawwama a cikinta. Wa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan masu aiki. Wa ni'ma wa nifa gigari kenan in ji karatunmu na tsangaya na Alkur'ani. Idan ka daki allo malam, ka ci gajala, ka kwana alaka, ka zauna a iskali, to idan muka ce wani fa ka gane abin da ake nufi, gigari kenan. Mun dan taba gida kaɗan yau, masha Allah. Sai Allah yake gara gaya mana a cikin suratul A'raf, sura ta 7, aya ta 35, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa:
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce ya bani Adam, ya ku diyan Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum, ko dai wani manzo, manzanni su zo muku daga cikinku, yaqussuna alaikum ayati, suna kissanta muku ayoyina, suna karanta muku ayoyina. Me suke faɗi? Suna cewa faman ittaqa wa aslaha, duk wanda ya takawa ya gyara, to ku sani fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a gare su, ba bakin ciki. Matukar ka ji tsoron Allah ka gyara ayyukanka, to kar ka ji shakkar kowa, kar ka tsaya tsoron kowa, kuma ba za ka rayu cikin bakin ciki ba. Kai, Allah yake faɗa mana a wannan duniya, yace idan da mutanen alkariyu za su yi takawa su yi imani, to da an sha daɗi a wannan duniya, an rayu cikin kwanciyar hankali. Allah yake faɗa mana wannan a cikin suratul A'raf ɗin, sura ta 96, a sura ta 7 aya ta 96. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce walau anna ahlal qura, idan da mutanen alƙarya amanu za su yi imani, wattaqau, sannan su yi takawa, su ji tsoron Allah, Allah ya ce lafatahna alaihim, da mun buɗe musu barakatin minas sama'i wal ard, albarkoki daga sammai kuma sannan daga ƙasa. Wannan bala'in duk da muke ciki rashin takawa ne, rashin tsoron Allah. Wani sai ya jawo wani bala'i, bala'in wani kai ma ya jefa ka a bala'i. Ake ta rayuwa ba mu san inda muka fito ba, mu san inda za mu je ba. Lafatana alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu, amma sai dai sun karyata, sun karyata Allah, sun karyata manzon Allah. Fa akaznahum, Allah ya ce sai muka kama su bima kanu yaksibun, da abin da suka zama suke tsururuta suke aikatawa. Kai, Allah ya ce idan kana da takawa da imani ma ka zama waliyi. Kar ka tsaya ana ware maka, ai wane waliyi ne, wane ma waliyi ne. Saurara mu gaya maka abin da za ka kai ma ka zama waliyin Allah. Allah ya faɗa maka a cikin suratu Yunus, sura 10 aya ta 62, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ce ala, ku saurara ku ji yadda waliyan Allah suke. Inna awliya Allahi, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, kuma babu bakin ciki. Kamar mun tambayi Allah su waye waliyai, Su waye waliyan Allah? Kowa ya ji ya kasa kunnensa ya ji yanda ake zama waliyi. Kana so ka zama waliyi, to daga yau zaka iya zama waliyi. Ba wai wani ne aka ware wai su ne waliye ba, kai kuma bawa ne, ku bayin waliye ne, a'a, kowa waliyi ne. Kawai tsaya ka ji yanda ake zama waliyi. Yanda ake zama waliyi, Allah ya ce waliyai su ne allazina amanu wa kanu yattaqun. Su ne waɗanda suka yi imani sannan suka yi takawa, suka ji tsoron Allah. Daga nan ka zama waliyi. Ka yi imani, ka yi takawa, wallahi tallahi kai waliyi ne. Billahi alazim, kar wanda ya sake ce maka kai ba waliyi ba ne. In dai ka yi imani kuma ka yi takawa, bawan Allah kai waliyi ne. Lahumul bushra, akwai bushara a gare su fil hayati dunya, a nan rayuwar duniya, haka wa fil akhirah, a lahira. La tabdila li kalimatillah, babu canzawa ga kalmomin Allah. Zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Kai, Allah na tare da masu takawa. Kana da takawa, duk inda ka je Allah na tare da kai. Kar ka taba shakkar a ai kaza, a ai kaza, a Allah shi ya ce yana tare da kai. Allah ya ce wasbir. A cikin suratul Nahl, sura 16, idan ka je aya ta 127 zuwa aya ta 128, Allah ya ce wasbir wa ma sabaruka illa billah. Kai haƙuri, hakurinka ba dan kowa zaka yi ba sai dan Allah. Wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki a gare su. Wala taku fi raikin mimma yamkurun, wala taku, kar ka kasance fi zaikin, cikin kunci, mimma yamkuruna, saboda makircin da suke ma. Ana ta ma makirci, ana ta tsiya iri iri. Allah ya ce kar wannan ya dame ka, ka shiga kunci. Saboda me? Inna Allaha ma'al ladina taqaw, Allah na tare da masu takawa. Wal ladina hum muhsinun, haka nan yana tare da waɗanda suke kyautatawa. Kai, haka Allah ya faɗa mana, ba wanda ya fi karama sai wanda yake da takawa. Kana ce ma wai wani na da karama, kai ba ta da ita. Kai ma kana da karama in dai kana tsoron Allah. Shi yasa Allah ya gaya mana a suratul Hujurat, sura ta 49, aya ta 13, yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutanen duk duniya gabaki ɗaya, inna khalaqnakum, lallai mun halitta ku, min zakarin, daga namiji, wa unsa, da mace. Allah ne ya halicci namiji kuma ya halicci mace. Kowa bawan Allah ne. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku kuka zama dangogi, wane dangin su wane, wane dangin wane ne. Wa qaba'ila, kuka zama kabilu daban-daban, ga Dagombawa, ga Asanti, ga Manfurshi, ga Farfarawa, ga Hausawa, ga Larabawa, ga Turawa, dukkan kunnan, ga Faransawa. Allah bai ce wani yafi wani ba. Ba wai baki ko fari ko tsawo ko kiba ko lukuti ko a ba wai tarin kuɗi ko mulki ko ilimi ko wani abu ko ɗaukaka ko suna, a inna akramakum, mafi girma da mutunci da karama, inda Allah, a gurin Allah daga cikin ku shine a cikakum, wanda ya fi ku takawa. Ka fi tsoron Allah, wallahi sai Allah ya jefa balarabe wuta, kai ya saka aljanna, duk bakinka, duk duhunka, duk gajartarka, duk muninka, duk talaucinka. Inna Allah alimul khabir, Allah mai ilimi ne kuma mai ba da labari. Na'am, ofisa, ina ganin za mu samu lokaci mu saurari masu sauraron mu. Na'am, su shigo su yi tarayya da mu.
03223 95053, 0504 111 006.
Ai ta mana sharing, kar a manta, ai ta sharing wannan feji namu na Quranic Believers kan Facebook.
Hello? Hello? Hello?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bai zuwa sosai. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Bismillah.
Allah na kwana.
Lafiya, alhamdulillah.
Tashi lafiya ba.
Lafiya kalam. Masha Allah.
Zan zo kan maganan last week ne da wani ya zo ya ce kamar da za ka iya zaunawa da malamai ne. Shi wannan mutumin da ya wannan magana ya manta wasu Sheikh Masussuka ya zo garin nan ya tuntubi Masussuka, Masussuka ya ce mishi to a dutsen Tramo su da ya gagara zuwa. Sai ya zo garin nan no ya zo tuntube shi, ya ce mishi ya zo, ya kasa zuwa, da yana cewa wa kai kaza kaza za ka zauna da malamai.
Shi ma malami na shi ma ya zo mana.
Na dan wa mai afuwan da ban so mu je kan maganar last week ba, mu tafi da maganar mu ta yau. Da Allah ayi haƙuri a saura kan topic. Mu tsaya kan topic insha Allah. Na'am.
0322395053. Hello, wa ke kan layi?
Alhaji Muhammadu ke magana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka Alhaji.
Ya aka yi?
Bismillah.
Yawwa, Allah kare mu da kai.
Tare da kai.
Wannan kuma gaida su ba da yawa ba.
Na'am.
Ya Imam Rashid, Allah kare mu da kai.
Amin thumma amin.
Imam zai tambaya ne game da batun tsoron Allah yau kana samu waɗansu malaman suna faɗa da junansu, wani mahaifi ni da wani ba ma shiri sai kiyama Allah ya hada mu. To malam, me za ka ce kan wannan?
Ya salam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka wannan hatsari ne. Wato maluma ba su ganewa, faɗan malamai yana kawo babbar fitina a cikin al'umma, domin kowa yana da mabiya, yana da masoya. Sai a waye gari ana gaba, a haɗa mutane gaba, a haɗa mutane fada. Saboda haka bai da kyau, ku maluma ku ya kamata ma a ce kuna haɗa kan al'umma, ku ji tsoron Allah. Saboda haka wannan bai da amfani. Muna wa malamai nasiha, Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya Imam Rashid.
Na'am, barkanmu dai malamin jama'a. Amin thumma amin.
Sannan dimbin babban gaisuwa tun kan babban malaminmu a Sheikh Masussuka daga Najeriya.
Na'am.
Da duk malumanmu da suke karantar da wanga abin ga littafi mai girma, littafin da aljanu da kansu da suka ji, aljani ma da kiran shi ya fi mutum. Da ya ji Qur'ani ya ce ya ji wani zance mai ajabi.
Na'am.
To Ubangijin Allah muna roƙonka tare da yan uwanmu duka, Allah ka sa mu fahimci.
Amin thumma amin.
Ya Imam.
Na'am.
Dan uwa mai albarka Alhaji Muhammadu inda kike duka na gaishe ka, yayi tambaya mai ma'ana.
Na'am.
To ya Imam, irin wa'anda malumman nan, kamar yadda Allah ya shaida ma Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam Na'am.
cikin Alqur'ani. Yace wa lalle wa innaka la khulqul azim.
Na'am.
Kai annabi, kai ne lalle kai.
Na'am.
Kyakkyawan halayya ne.
Na'am.
Azimun mai girma. Shi Ubangijin Allah ma da ya halicci annabi da kai shi, da ya kayyade ma annabi tsananin kyakkyawan halayya shi ba.
Na'am.
Yace lalle kana da halayya kyakkyawai mai girma.
Na'am.
To ku malami ya ce yana bin Annabi Muhammadu Na Annabi Muhammadu Halayya ga Imam, sai malami ya samu kanshi ciki.
sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam.
Kana ganin karantarwa manzon Allah yake tafiyar da shi. Sa'an nan ga shi na Annabi Muhammadu da kai cikin Alqur'ani.
Na'am.
Ubangijin Allah, ce ai kana karanta Qur'ani mutum kana da kana jin zuciyarka na mara daɗi.
Na'am.
Kana cewa ana zuba ma zuma cikin bakin ka ne.
Na'am.
Don manzon Allah ma da kai sallallahu alaihi wasallam, duk da tsoron Allah shi da tabi'a shi mai kyau da Allah ya shaida mai, ƙarshe shi da Allah ya ce mai ittaqillah.
Na'am.
Ka kare jin tsoron Allah. To wannan dakali mai albarka, ya Allah mun roke ka. Ka dawwamar da wanga dakali mai albarka har ranar tashin kiyama.
Amin thumma amin.
Ubangijin Allah abin da zai kawo muna cikas cikin rayuwarmu, cikin rayuwar al'umma. Jama'a kira ake yi, ba ana tsangwaman wani ba ne, ko ba ana cin wani ko ana hasadan wani ba ne. Wani habace habace ba shi cikin lamarin Qur'ani. Qur'ani haske ne, yana da mu cikin duhu ya kai mu cikin haske. Shek Allah kara maka lafiya. Imam Ali duk inda yake muna isar da godiya su Alhaji Hudu.
Amin.
Su yan uwa duka muna gaida su. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
0322395053.
Malawal jama'a ya
04111006.
Na malawal jama'a ya ja wata aya mai kayatarwa sosai wadda take cikin suratu Nun, kuma ce suratul Qalam, wadda ita ce ainihin sura ta 68 a cikin Alkur'ani. Ya ja daidai kan aya ta 4 inda yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, inda Allah yake ba manzo Allah yana da kyawawan ɗabi'u. Saboda haka mu yi koyi da kyawawan ɗabi'u manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah kuma ya ɗora malamai ya riko da hannayensu akan hanya ta daidai.
Hello. Hello, wa ke kan layi?
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Inda kake kira.
Na'am, sallama ne na sarkin Wangarawan Makera a shan duka baki ɗaya.
Na'am, masha Allah.
Malam, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri da fama da hidiman da ake da al'umma.
Amin thumma amin.
Wala malam, wani tambaya ne nake so a walwale min ta kan game da batun jinin janaba na mace na haila ne. Don inda mace in tana haila to shin
Dan uwa.
Sallama.
Salamu alaikum, sallama.
Akwai ka'ida kan program da yake ba shi aka tattauna yau ba, ka yi hankuri.
Eh, akwai namba da za mu bayar idan za mu tashi in ya so.
Idan ka kira sai mu magana akai, kuma akwai karatun na musamman da muka yi akan haka. Idan kana buƙata kana iya ka kira sai mu send maka. Sannan kuma insha Allah akwai number da za mu bayar, in ya so sai a kira ayi wannan magana.
Bari mu doki sabo. Hello.
Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Bismillah.
Wa alaikum salam.
Sunanka da kake kira?
Muhammad Bashir Ali Naduwa ke magana.
Na.
Bismillah, Malam Bashir.
Malam, Allah ya saka maka.
Amin thumma amin.
Muna ma malam godiya, shi mu ce ilimi Allah kare ninkin baninki. Allah ba malam lafiya uwar jiki.
Amin. Amin thumma amin.
Saboda kullum malam na shayar da mu karatu. Kai muryar malam ma kusa yana ban mutum imani kai karu.
Na.
To muna fatan aka, muna fatan malam kwanakinsa tun kan malamin mu Najeriya musu suka muna gaisuwa muna amsawa.
Na.
Saboda abu nake.
Oh,
Na, ina ga ya fita kan layi. To Allah ya saka da alkhairi dan uwa Malam Bashir. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai.
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A gaida malam, Allah saka mai da alkhairi.
Amin thumma amin.
Wallahi ni daga Baba Extension.
Na'am, to malam.
Da zarar malam ya soma karatu, gaskiya muna samun karatu.
Na.
Domin Ubangiji ya jin ga malam ya yi magana kamar Qur'ani ya ce taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
Na.
Wannan ya bar mun san kamar Ubangiji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam musulunci ya zo da shi.
Na.
Shi yasa in ka kama musulunci ka kama Alqur'ani, wallahi ka kama hanya. Domin wallahi malam irin inda ake sauraron karatu malam, ni da kana wallahi kira mai sanyi ne.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ya bashi kwazo, ya bashi yawancin rai. Ubangiji Allah irin yake tafiyar da mu ga Ubangiji Allah ka sa ya samu ilimin da ya fi akan ga.
Amin.
Allah ka sa mu samu ire-iren malam.
Amin Amin thumma Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wallahi Allah saka maka. Assalamu alaikum.
Muna godiya Malam BA daga Babu Extension. Allah ya kara lafiya da dukkan sauran yan uwa baki ɗaya.
To, Malam
Na.
Imam Rashid.
Na.
Mu doki, okay. Hello. Hello, sunanka da inda kake kira?
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sannun ku da aikin lada.
Yawwa, sande.
To muna gode ma Allah kuma da za ku zuwa kan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna gaida Ridwan sai tara da wancan kwanya kuɗi ba wasa ba kuma garin da nasa.
Na.
Sannan muna gaida Imam Rashid kuma da irin farkarwa da yake muna. To Imam Rashid, muna son mu san bambanci tsoron Allah da son Allah.
Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duka tsoron Allah, son Allah yana cikin tsoron Allah. Shi Allah ba ana nufin wai ka ji tsoron shi ka guje shi kamar yadda za a ce ka ji tsoron abu kaza ka guje. A ka ji tsoron shi ka sa takawa a ranka ka yi abin da yake so. Shi kuma sai Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, in ji manzon Allah. Idan kuna jin tsoron, idan kun zama kuna son Allah, to in kuka bi manzon Allah sai Allah ya so ku. Wannan shine sharadin tsoron Allah ya tabbata kenan insha Allah. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Hello, last caller muke ga.
Audu da ya kuri last call ga wata tace a yi ma malam wanga tambaya.
Na.
Ko kuma godiya take yi ma malam.
Na.
Wai karatun malam ya bar ta fahimci cewa kamar ashe lokacin da mutum ka zama musulmi.
Na.
Ana neman.
Wal jama'a.
Ayya, malam jama'a ka fita kan layi ne.
To, Malam Imam Rashid.
Na'am, officer.
Ya so musallami.
To, officer, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ka da ƙoƙari, Allah ya kara maka lafiya da ci gaba. Wannan gidan rediyo Allah ya kara mai ci gaba. Sheikh Ridwan Kudi ba wasa ba, Allah ya kara mai lafiya da ɗaukaka, Allah ya kawo ci gaba, Allah kuma ya tabbatar da mu cikin alkhairi, Allah ya kare shi daga sharrin makiya. Sannan Imam Ali Allah ya kara mai lafiya, sa Alhaji Huda, dukkan sauran yan uwanmu da masu sauraron mu. Muna kallon ga wasu suna jin mu kan rediyo, sannan ga wasu na tare da mu kan Facebook daga sassan duniya daban-daban. Muna tare da ku yan uwa masu addu'o'i da fatan alkhairi, dukkan ku muna tare da ku. Allah ya kara muku lafiya, Allah ya taimake mu baki ɗaya. So Alhaji Ahmad Tijan Kaba, Allah ya kara maka lafiya, kai ma da wanga gudunmawa da kake bayarwa, Allah ya taimake ka, ya tsare ka daga sharrin makiya, Allah ya kara wa kowa lafiya, Allah ya taimake mu. Ga fejin mu na kan Facebook, wanda yake so ya ga live sai ka je kan Quranic Believers page mu da ke kan Facebook, da channel din mu da shi kuma yake kan YouTube, Imam Rashid TV da Quranic Believers TV. Sannan akwai babban pejin mu da aka buɗe na da'awar Qur'ani zalla a Afirka, yana kan Facebook. Zaka ga karatukan maluma daban-daban, da'awar Qur'ani zalla a Afirka yana nan insha Allah. Ƴan uwa sai a yi ta following. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Number mu da muka ce idan mutum yana da wani magana wanda yake wajen topic zai iya kiran mu daga baya shine 059 45 40 100, 059 45 40 100. Wanda yake da wani tambaya wanda yake wajen topic sai ya kira mu akan wanga namba. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimake mu baki ɗaya.